Dan Allah ka yar wallan nan. Yau wallahi farin jam'in gaba nake so wallahi yau a juma'a nan.
Waye kai kuma da aka je jami'in gaba mamu ne fa. Aka ce wannan layin na gaban masu matsayi ne, akwai liman, akwai mai gari, duk da sauransu.
Matsayinsa duk birnin miyar riga ta ce.
Kaga.
Da Allah da agwagwa ka ɓata ruwan duk yawan jarkan nan zaka iya wanke baki zaka zubar da ruwan nan.
Ni ne dan agogo ma?
A to.
Wa Bala, dan Allah dan Annabi, kaga Mudi?
An yi rabon da in ga Mudi. Wallahi na daɗe.
To yanzu dan Allah ina zan gan shi?
Kai, gaskiya neman Mudi gaskiya zai wahala.
Wannan yaron. Tabdija. Aiko wallahi idan na gan shi ko?
Kaga wallahi tallahi Salili zan batar ma wallahi tallahi. Sha sha sha.
Dan Allah kai.
Haba, ka bi na hankali.
Kar maka ɓata ruwan nan dan agwagwa.
Mudi da adda, mudi da adda, mudi da adda, mudi da adda, mudi da adda.
Lafiyan ce ta kawo haka.
To me yasa zaki shigo min gida babu ko sallama?
Ai ba sallama ne kawo ni gidanki ba. Zuwa na yi mu da kuni da ke.
Da kuwa ma dai.
Kwarai ma da gaske.
Ke yanzu idan aka ce kin zo ki da gudu ni kin kya yadda. Kin san dai fada ba da jiki ake yin sa ba, ballan da zaki ce kin ganki kamar leburori sun zuba ki. Da zuci ake yin sa. Kuma kin san wallahi alazim ko da me aka gwaggwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina ya kuɗin yake ballanta na romansa. Kawai ki shigo ki kama mun masifa, ni ban san ba a sun shigo ki gidana ba. Ban yi komai ba. Mene miki tukuna da kika zo duka na?
Ke bari ki ji in gaya miki. Ɗanki Mudi ya ja da kan min ɗa, na mishi magana ya zage ni saboda ya zama fitsararre a cikin gari, na mishi magana ya zage ni ya tafi. Shi yasa na zo ni kuma na bashi ya tafi, na zo mu da kuni da ke duk abin da zai faru ya faru a cikin gidan nan.
Ta malam ba ta wuce amin. Da kadija akum da la'ilafai. Garin nan ba nan gani nan bari ɗana. Kowanne da mai wankakken baki da mai rababan baki da mai gazo da mai baki da babulaka, kowa bakinsa akan ɗana. To laqad ja'akum. Babu abin da zai faru da shi sai alheri bi ja Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanki baya ji kuma dole a sa mai ido a cikin garin nan.
Kaddara ke Ubangiji ya jaraba da wannan ɗan. Me zaki masa?
Shashashun banza kawai, ba za ku ja yaro kunne ba, yaro ya zama tijararre a cikin gari.
As as kaza as. Sabi akuya kariya uwa gulai. Ya bin gida gida fada. To na fi ƙarfin ki da kika gani in kina ganin dan bacci ne da wani. Dan rainin amma ta kawai.
Malam Garba.
Da kai nake?
Daga gidan su Mudi nake. Na kai karan Mudi gun uwarsa. Wannan yaron ya je da kan min ɗa. Na mishi magana ya zage ni ya gudu, shine na je na samu uwarsa, duk abin da zai faru ya faru.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai hama Mudi ya zama masifa a nan garin. Ya zama mana annoba. Mu dai Malam Inusa ya haifo mana tsiya. Yanzu kin ganni nan. Da gudu na kawo. Na farko kin ga yaron nan ya je ya leƙa ni ina ban ɗaki.
Subhanallahi.
Na je na kai ƙarar sa a gidansu wajen Malam Inusa, bai ɗau mataki ba. Yaron nan ya je ya janyo yayana akan jaki ya tsagewar ƙashi. Na je na kai ƙara amma babu komai, ba a yi mun komai ba. Sannan yanzu muna zaune muna alwala, yaron nan ya ɗauko adda ya biyo jama'a, shine fa wannan gurin da ke gani.
Da adda biyo mutane?
Adda da kika sani.
Ai kaji.
To ni abin da na shawarta akan kaina, zan tafi wajen mai gari in je ya sanar masa. Na gaji da kai wannan koke-koken gidansa wajen Malam Inusa, saboda Malam Inusa ya ɗaure wa yaro gindi shi da uwarsa ya abin da ya ga dama. To mai gari kawai shine wanda zaka ci ka gaya wannan magana.
Wannan yaron ya zama abin da ya zama a garin nan. Tunda kuna maza ku je ku samu mai gari ku gaya mishi ko zai ɗau mataki, amma mu dai gaskiya mun gaji da wannan al'amarin.
Gaskiya ne hama ya zama, amma Allah ya da abin zai zo ƙarshe.
Ya zama mana annoba. Sai ki haƙuri, ni yanzu zan ƙarasa.
Ya dai fi. Ni ma din juyawa zan yi in bi ka, don ni ba zan bi wannan hanyar ba. Yaro ya biyo ku da addani in bi nan.
Ba kya bu ka.
A mu
Ba ki mu.
Kaga, kula mun da wannan, ka san haka ran nan.
Sai an biyo ka.
Haka ran nan na zo na
Kaji kana leƙa gidan mutane.
Kaga boka. Kai, kai.
Lafiya?
A lafiya ne. An kin san
Me haka?
A ganin ki ne sai na ga bari in biyo ki ko Allah zai sa mu daidaita. Kin san ruwa baya tsami banza.
Wani irin daidaitawa?
Eh, kin san dai namiji ya fi mace. Ai akwai dalili.
To yanzu ni dai aika na aka yi. Kuma zan je ne in yi da aikan.
To za a iya sanin gidanku?
To amma lafiya dai.
A lafiya lau, lafiya lau.
Ka san gindin dirimi?
Na sani.
To nan ne gidanmu.
Ah, to shikenan. Leƙo.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.